أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Juma'a, 9 ga watan Rabi'u Thani, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 12 miladiya shekara ta 2019. Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafin mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayat Diniya, littafin shekhin malamin nan Abil Hassan Ali ibn Muhammad ibn Habib al-Mawardi, littafin da ya yi game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da muke a babi na 8 a cikin babubukan da wannan littafin yake da su, babuka wajen babi 20. A wannan babi wanda ke magana akan shari'a ta kai tsaye, wanda ake ba wani special assignment ya yi wannan shari'a, wanda muka yi fasali daban-daban ƙarƙashin wannan babi. Muna a fasali wanda ke magana game da yadda ake tabbatar da hakki na wanda ya yi claiming ɗin cewa hakkin shi ne, shi kuma wanda ya musunta, yadda ake gano musun shi gaskiya ne ko ƙarya. To wannan shi tabbatarwa ɗin ko musuntawa ɗin, mun ji hikimomi da malam ya kawo ƙarƙashin wannan waɗanda ake bi domin a tabbatar da gaskiya, kowane ɓangare a tabbatar mashi, a yi mashi adalci. Wannan shine tanadin da musulunci ya tanada. Ba don ka zo kawai ka yi claiming ɗin abu ba sai a ɗauka a miƙa maka, kai kuma ba don ka musunta ba kawai a ƙyale ka ka tafi haka nan. Sai an bi wasu hikimomi da wasu dabarori wanda shari'a ta gindaya domin a yi ƙoƙari a tabbatar ma kowa da adalci, wanda adalcin nan shine a ƙashin baya ginshiƙi na zaman lafiya. Duk inda babu adalci, babu zaman lafiya. Don haka a nan mun ji a wannan fasali na tabbatar da hakki cewa ya kasa su gida uku. Kashi na farko, wanda yake a iddi'ai ko claiming ɗin cewa abu nashi ne, ya kasa su gida uku. Ko wani lokaci ya zama yana da evidence, hujjoji waɗanda za su masu ƙarfi wanda za su tabbatar da wannan. Wani lokaci ma ya zama kuma baya da. Wani lokaci kuma sai ya zama babu wasu hujjoji masu raunata maganar shi, kuma babu masu ƙarfafawa. To har yanzu dai a wannan fasali muna fasali wanda ke magana game da yanayin da mutum ya zo ya yi claiming ɗin abu.
Kuma yana da hujjoji waɗanda suke da ƙarfi. To muka ji cewa nan ya kasa abu ɗin nan gida shida. Yanzu mun yi na ɗai, na biyu, na uku, na huɗu, yanzu za mu tashi kuma na biyar. Wannan a shafi na 127. Shafi na 127. Mala ya ce, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Wal halatul khamisa fi quwwati ad-da'wa an yakuna ma'al mudda'i خط المدعى عليه بما تضمنته الدعوى، فنظر المظالم فيه يقتضي سؤال المدعى عليه عن الخط، وأن يقال له: أهذا خطك؟ فإن اعترف به يسأل بعد اعترافه عن صحة ما تضمنه، فإن اعترف بصحته صار مقرا وألزم حكم إقراره، وإن لم يعترف بصحته فمن ولاة المظالم من حكم عليه بخطه إذا اعترف به، وإن لم يعترف بصحته، وجعل ذلك من شواهد الحقوق اعتبارا بالعرف. Mala ya ce nan yanayin da ke kasancewa mutum ne ya yi iddi'a'in abu cewa wannan abin nashi ne, kuma cikin hujjojin da ya kawo, evidence da ya kawo, hadda rubutu na wanda yake bi bashi, in kuɗi ne hadda rubutu na bashi na cewa ga rubutun da suka yi, kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni na cewa duka aka yi wata mu'amala ta bashi ce ko ta abin nan yarjejeniya cinikayya a rubuta. Jama'a, wannan rubutun yana da matuƙar muhimmanci. In akwai rubutu da yawa, matsaloli da yawa an wuce nan. Rashin rubutu shi ke kawo rikici, saboda an saba ma a shari'a Allah. Nan wani sai kaga ya ce ai tsakaninmu babu abin nan, a dai rubutun. In ma babu matsala tsakaninku, yana yiwa kai ka mutu ko shi ya mutu, yana yiwa 'ya'yanku su zo, yana yiwa wani abu ya shiga. To don haka Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya mana, ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin waktubuhu ila ajalin ko musamma. Idan kuka yi basayya ta bashi wadda ɓangare ne na mu'amala wanda musulunci ya yarda da shi, Allah ya haramta riba, sai ya kawo wani alternative na riba na nata, cewa rance ba tare da ruwa ba. To nan mutum yana claiming ɗin wani abu, ko gida ko kuɗi ko wani abu akan wani. Cikin evidence ɗin da ya kawo har da rubutu na yarjejeniyar da suka yi. Kuma rubutun nan rubutun shi wanda ake neman wannan abin gare shi. Kun gane ko jama'a? Kun ga wannan evidence ɗin yana da ƙarfi. Sai ce nan abin da kawai shi wannan alƙalin zai ce mashi, shin wannan rubutunka ne? Ka ce bai biyar ka ba shi, wannan rubutunka ne? In ya ce rubutun shi ne, tambaya ta biyu da zai sake yi mashi, abin da rubutun nan ya ƙunsa a haƙiƙani haka ne, haka yake? In ya ce eh, wannan rubutun shi ne, sannan abin da wannan rubutun ya ƙunsa haka ne gaskiya, shi kenan magana ta ƙare. Ya yi abin da ake ce mai ikirari, confessing. Shi kuma kada ku manta ƙa'ida, al-iqraru sayyidu shuhud. Ikirari shine master of evidence. Ina ko da turanci haka ake cewa. Don haka rubutunka ne kakka rubuta wannan, eh ni na rubuta. Abinda wannan rubutun ya ƙunsa a naka ne, eh to shikenan yayi ikirari, ba wani abin nan. Shikenan sai a bi hanya ta yadda zai biyan shi. To in kuma bai yi itirafi ba, bai yi confessing na cewa, ko kuma yayi itirafin cewa, itirafi na cewa lalle rubutun shi ne, Amma abin da wannan rubutun ya ƙunsa shi bai yarda da shi ba. To cikin alƙalai akwai wanda in dai ga rubutunka, ga signing ɗinka, ga komai, shikenan baka da wata hujja. Ya ce amma kuma a wannan ta zama kawai ya isa ya zama evidence. I'tibarin bil urfi, ga abin da aka sani ga al'ada. Kun san jama'a, musulunci ga duk abubuwa na mu'amala, musulunci yana mutunta al'ada. Shine ake cewa musulunci yana mutunta al'ada matuƙar al'adan nan ba ta yi contradicting ba ga shari'a. Duk al'ada da ka sani, in dai ba ta gitta ma shari'a ba, to musulunci yana mutunta ta. Kun gane ko jama'a ko? Ya kuke noma? Haka muke noma. Wannan kwasa za su sa, wannan kalme za su sa, wannan wani abin da suke su. Musulunci bai cewa lallai dole idan za ka yi noma sai ka yi noma da kwasa. Al'ada ce. Kuma babu inda noma da kwasa ya saba ma musulunci, don haka musulunci baya babu ruwan shi da nau'in noman da kake yi. Kun gane ko jama'a? Wajen aure, wasu al'adodi da ake yi na aure, musulunci ba ruwan shi da su, ku je ku yi. Amma ina ne musulunci ke haramta al'adodi? Lokacin da waɗannan al'adodin nan suka saba ma shari'a. A ina ne za su saba ma shari'a? In suka zamo akwai kallafawa, akwai tilasta ma rayuwa, akwai al'adu na haramun. Yanzu misali, idan aka zo aka ce mace idan al'ada ce kayan awa mutum aure sai ya zama zindir ya yi kaza, sai a ce to wannan al'ada ce wadda ta yi contradicting in shari'a. Kafin a aurar da mace irin wannan suke cikin daji, sai ta zo daga ita sai banti ta yi rawa sannan a yi mata, to wannan musulunci ya yi contradicting in musulunci. Don haka a ko da yaushe musulunci shi ke yake gaba, duk wasu al'adodi suna bin su. Amma yanzu idan aka zo ga al'ada za a yi aure, al'adar ku idan za a je aure sai an kawo gishiri, sai an kawo magi, sai an kawo wannan, duka al'ada ce wadda within the abin nan domain na shari'a, musulunci bai haramta ta. Tana ma da stamp a musulunci. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da kanshi da ya zo ya samu wasu al'adodi waɗanda al'ummar Larabawa na wannan lokaci suke yi, shi ma ya ɗoka, har wasu ma suna ganin part of addini ne. To don haka based on urfi, al'ada ta mutanen wannan, idan aka ga rubutu naka da signing ɗinka, kowa ya san da an gani a ce ai wannan rubutun wane ne, shikenan, ko da baka yadda da abin da yake ciki ba. Amma mala ya ce nan wallazi alaihi, mun ga wurin, wallazi alaihi muhaqqiquhum wa ma yarahu jami'ul fuqaha'i minhum annahu la yajuzu lin-naziri minhum an yahkuma bi mujarradil khatti hatta ya'tarifa bi sihhati ma fihi. Yace amma abin da malamai masu tabbaci, masu authentication, da dukkan malaman fiqh abin da suka tabbatar, ko da rubutun mutum ne an tabbatar da rubutun shi ne, idan ya yi musunta cewa abin da wannan rubutun ya kunsa bai yadda da shi ba, ba gaskiya ba ne, ba za a laƙama mai shi ba a ce lallai wannan abin shi ke na haki ya haukan shi. Saboda mi? Ya ce li'anna nazar al-mazalimi la yubihu min al-ahkami ma khatarahu ash-shar'u wa nazar al-mazalimi fihi an yarja ila ma yadhkuruhu min khatti. Yace saboda irin wannan nau'i na shari'a baya halatta abin da shari'a ta haramta. Meye? Shine ko da rubutunka ne in kan musunta, sai dai a koma samo wani evidence a yi corroboration nashi, amma wannan bai zama, can't stand as evidence on itself.
Kun gane ko jama'a ko? Ina rubutu yake zama evidence a matsayin kanshi? Ka yi rubutu, sannan abin da rubutun na ya ƙunsa ka ce ka yadda da shi. Amma in aka samu rubutunka na yarjejeniya kai musunta, to sai an koma samu wani evidence out of wannan wanda zai ƙarfafa wannan. Amma dai an samu wata hujja mara ƙarfi. Kun gane ko jama'a ko? Ya ce abin da malamai suka tafi, saboda irin wannan nau'i na shari'a bai halatta abin da shari'a ta haramta. Me shari'a ta haramta? Shine cewa abin da ya shafi wannan sai an tabbatar kafin a ba wani a ce wannan hakkinka ne ko wannan ba hakkinka ba ne. Na'am. Fa in qala katabtuhu li yuqridani wa ma aqradani aw li yadfa ilayya thamana ma bi'tuhu wa ma dafa'a, fa hadha mimma yaf'aluhu an-nasu ahyanan. To in ya ce lalle wannan rubutun nawa ne, amma na rubuta wannan takaddar na aika mashi ni ce ya ranta man kuɗi kaza, sai ya riƙe takaddar bai bani ba. Kun san mutum na aika ma wani takarda ya ce da Allah ka ranta min kaza, kun san takardar nan ba mai da ta yake ba ko? Haka ne? Ba mai da ta zai, sai ya aje ta. Ko kuma a'a, na saida mashi kaza na ya bani kuɗi na bai bani ba. Duka wannan yana yiwa. Ga rubutu, bayan shekaru shi wannan wanda aka rubuta takarda ƙila ma abin nan talauci ya haushi, kawai sai yana bincike. Kun gane ko? Yana bincike sai kawai ga takardar nan ta faɗo, ya fara gigicewa saboda tsananin talauci. Kawai sai ɗauki takarda ya je wajen wannan, ai na taɓa ranta ma kaza, ga takardar ma da ka rubuta. Wannan na iya faruwa. Ko ƙila ma ya mutu, yaren shi wajen bincika kayan shi, files ɗin shi, sai su ga wannan takardar cewa wani yaran ya ce a ranta, kuma babu evidence na cewa ya biya shi. Don haka su masu bashi, su wannan magada, sai su ce ai babansu ko magajin wanda suke gado yana bin wannan. Kun gane? Ya ce duka wannan yana, don haka rubutu is not enough. Dan an ga rubutu da sanin da komai, in mutum ya musunta abin da yake cikin rubutun, wannan an ɗan samu wani shi, an samu wani evidence, amma bai zama evidence mai zaman kanshi. Kila kun gane abin da yake nufi. To ya ce nan wa nazarul mazalimi fi mithlihi an yusta'mala fihi min al-irhab bi hasabi ma yashhadu bihi al-hal wa taqwa bihi al-amarat am al-amaratu, thumma yuraddu ila al-wisata, fa in afdat ila al-sulhi wa illa batta al-qadi al-hukma bainahuma bit-tahaluf. Yace a nan cikin abubuwan da ake yi na ƙarfafa wancan shaida shine a ce ma shi wancan, sai shi wannan alƙalin sai ya ɗauki nau'i na hikima da tsoratarwa. Wane, kamar kun ga yanzu kamar irin modern technology, shi wannan alƙalin zai iya cewa to muna da wani mashin, ko da yake ba rubutu ya yi musanta ba, amma in rubutu ma ya musanta cewa ba nashi ba ne, kila alƙali zai iya bashi tsoro ya ce muna da wani mashin wanda zai iya gano cewa lallai wannan rubutunka ne. Kun gane ko jama'a ko? Kawo thumbprint ɗinka ka aza akan wannan mashin, ko da mashin ɗin bai komai. Amma tsaya ka ji, idan aka kashe kuɗi aka sa aka kawo wannan mashin daga Legas misali, daga Legas aka kawo wannan mashin da waɗanda suka iya aiki da shi, don Abuja babu wanda suka iya aiki da shi, aka saka thumbprint ɗinka, aka saka wannan takarda ta fitar da cewa rubutunka ne, to kasancewa ba wai ma maganar kuɗin nan ake magana ba, zan za ka wata 2 gidan yari. Kun ga ya tsorata shi. In ya san shi yayi wannan rubutun, daga nan zaka ga jikin shi yayi sanyi. In kuma ba shi yayi wannan rubutun ba, daga Lagos za a kawo abin, ko daga Cotonou za a kawo mashin a taya a kawo. Kun gane ko jama'a ko?
To don haka alƙali yana da wasu hikimomi. Malamai suka ce wannan bai cikin ƙarya. Hikimomi ne na alƙali. Za mu kawo kaza, ƙila babu shi ba. Kun san technology ana predicting ne ai, ko ba haka ba? Kafin abu ya zo sai kaga an yi predicting, sai mutane su shiga bincike, za a yi wani mashin wanda yake kaza, ko da babu shi. Kun gane jama'a? To sai a sa alƙali ya ba da tsoro ta wasu hanyoyi na hikima. In duk ba da tsoron da hanyoyi na hikima ba su amfanar ba, sai alƙali, wannan nau'in na alƙali, kun je mataki nawa? Eh? Mataki na farko, a tambaye shi: rubutunka ne? Eh, rubutuna ne. Shikenan. Sai yanzu ba magana ta abin ga ake, magana biyan shi ake, ko ba haka ba? Rubutunka ne? A'a, ba rubutuna, rubutuna ne, amma to abinda wannan takardar ta kunsa, ka yadda da shi haka yake? Ban yadda ba. Shine muke magana ko? To bai yadda ba, sai a matsa daga nan. Kun gane? Sai a me? Sai alkali aka ce ya amfani da wasu hikimomi da dubarori har na ba da tsoro. To ba su amfanar ba, mataki na gaba shine mala ya ce sai a sa a sulhu, wa sulhu khair. Tunda an abu ya yi ƙiƙiƙaƙa, shi dai ya ce yana bin shi kuɗi miliyan 50, ga takarda, shi kuma ya ce lalle ƙarya ne. Nan fa babu shaidu fa, kun gane ko? Ku kula, inda akwai shaidu wannan abu mai sauƙi ne. Ba shaidu, tsakaninsu ne suka yi, kowa ya je ya kila aje takarda. To ya ce shi kuma bai yadda ba. To na ya ce sai a zo a yi sulhu. In sulhu ɗin ya yi amfani, shi kenan, wa biha wa ni'ima. In kuma sulhun bai yi amfani ba, sai alƙalin nan sai ya yi amfani da abin da shari'a ta tabbatar. Kun gane ko? Nan sai a ba su rantsuwa, wanda ya rantse ya abin nan, shikenan. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Kai da kake iddi'ai, kake claiming, ka kasa establishing in evidence na tabbatar da wannan abin naka ne, to shi sai ya rantse. In ya rantse, kai ko da naka ne amma ka kasa establishing, to wannan sai ka yi haƙuri. In ya rantse sai ka yi haƙuri, amma in ya ƙi rantsewa, shi kenan. Wannan da yawa jama'a abubuwa a kotu ko a yanzu suke lalacewa, haƙoƙi suke lalacewa. Kana ji kana gani wannan hakkin ka ne, amma saboda ka kasa establishing na evidence, a kasa baka wannan abu a kotu. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Yanzu ko shari'o'in zaɓe ɗin nan da ake ta yi, alƙali yana yiwa ma alƙalin cikin alƙalan ɗan garin ne, ya ga yadda aka yi zaɓe, aka yi kace-kace, aka kori mutane, aka karya na karya, aka buge na bugewa. Amma su wa'yancan wa'yanda aka wa ƙwace, idan sun kasa establishing in evidence a kotu wanda shari'a ta tanada, aikin banza ne. Hannun alƙali ɗaure yake. Duk yadda ya so, duk yadda yake da interest, based on hukunci na shari'a ba zai mai ba. Kun gane ko jama'a? Based on hukunci na shari'a ba zai baka wannan abin ba. Kai dai ka tafi ka yi ta magana can, wallahi kowa ya san zaɓen nan da aka yi wannan jiha an yi kama karya, an yi mi. To amma dai evidence ɗin ka kasa establishing ɗin shi, sai ka yi haƙuri. Kun gane ko jama'a ko? Dan ita shari'a ba wai ana kula da adalcin ka ba, a'a, me ka ƙaddamar ba ko yoshi ake kula da, ai wannan mai adali ne da yayi magana shikenan. A'a, wannan evidence ɗin da ake son a establishing, in ka iya exhausting ɗinsu ka tabbatar, to wannan sai a baka. In ba haka ba kuma sai dai ka yi haƙuri. To nan shine abin da malam ke nufi. Na'am. Wa in ankara al-khatta famin wulati al-mazalim man yakhtabiru al-khatta bi khututihi allati katabaha wa yukallifuhu min kasrati al-kitaba ma yamna'u min at-tasannu'i fiha, thumma yajma'u bayna al-khattayn, fa idha tashabaha hakama bihi alayhi. Wa hadha qawlu man ja'ala i'tirafihi al-khatta mujiban lil-hukmi bih. Na'am, mace to nan mataki na uku, Mataki na ɗaya, rubutu naka ne? Eh, nawa ne. Abinda wannan takarda ta ƙunsa ka yadda da shi? Eh, na yadda da shi. An gama da wannan ko? Mataki na biyu, wannan rubutunka ne? Eh, rubutuna ne. Abinda wannan takardar ta ƙunsa ka yadda da shi? Ban yadda da shi ba. Mun ji yadda za a walwale wannan matsala ko? To matsala ta uku shine rubutu ma an kawo shi bai ma yadda da nashi ba ne. Kun gane? An kawo rubutu, wannan ya zo ya ce rubutun shi ne, ya ce shi wallahi a ba rubutun shi ba ne. To nan aka ce in akwai malamin da suka ta akan cewa sai a sa in marubuci ne, kamar irin can da aka yawan rubutu, sai a sa a kwaso rubutun shi. Kun gane ko jama'a? A kwaso rubutun shi. In an ka kwaso rubutun shi, sai a zo a yi comparing, compare and contrast. Kun gane? In ma babu rubutun, alkali a nan sai ya saka shi ya yi rubutu da yawa wanda duk yadda ya so ya ɓoye, ya yi tasannu, abinda ake ce ma tasannu. Kun gane ko? Ya ɓoye cewa ba rubutun shi ba. In rubutu ya gaji ya abin nan, dole yadda yake wani rubutu, yadda yake rubuta B ko yadda yake abin nan, hankalin shi ma zai kau. Kai an baka, alkali ya ce to shi kenan, ba rubutun ka ba ne, ta yi ka rubuce mana wannan littafin. Duk yadda ya dubara ya abin nan, kun gane ko? Ya ce a sai a rubuta rubutu mai yawa cikin kwana 3 misali. To daga nan sai a zo a yi comparing a gani cewa nashi ne ko ba haka ba. To nan kun ga lokaci duniya ta ci gaba, abubuwa duk sun canza. Wani zai ce har yanzu rubutu abin nan, don wani lokaci ana rubutawa da rubutun hannu. Har yanzu akwai inda in ka yi rubutu kai typing ko sai a ce a'a, ka je handwritten ake buƙata. Kun gane ko? Handwritten ake buƙata. Yanzu mu malaman jami'a muna da wani abu na misali project. Yanzu irin yadda karatu ya lalace, yaren jami'a ba su iya yin project a abin nan na ƙashin kansu, sai dai su tahi masu plagiarism. Su ne suke da sauƙi fa, yana da ɗan basira mai plagiarism fa. Wani project ɗin wani ne zai tafi a wata university gaba ɗaya ya yi photocopy ɗi ne. Kai malami kana wurin ɗalibinka yana ƙoƙari, duk kace kawo chapter 1 ta ai kamar dan sai ya kawo. Ne lallai kai, amma dai kana bincike. Eh, to wannan approve ta a je a yi typing, a yi print out, a aji chapter 1, kawo abin nan. Kun gane? To irin malaman jami'a musamman ni, duk da cewa yara suna wahala ƙwarai, duk rubutun da mutum ya kawo in ya kai mai in komi tsawon chapter, duk project ɗinka sai ka rubuta shi ga hannu, sai ka rubuta shi da hannu. Kun gane ko jama'a? Dalili kuma a nan shine mu a nan wannan ƙasa ɗin ba mu da mechanisms waɗanda idan mutum ya saci project ɗin wani ko ya abin nan da za ka iya gano cewa wannan sata shi ya yi. Kun gane ko jama'a? Yanzu irin ƙasashe, yanzu ko a nan Sudan, in mutum ya saci project ɗin wani, list ɗin project gaba ɗaya suna nan waɗanda aka yi. Ka yanzu da aka ci gaba da ka saka project yana online, da an ɗauko wannan software ɗin ta ma plagiarism, da ka ɗauko wani abu na mutum ma baka yi acknowledging ba, zai nuna. To amma jami'o'in mu har yanzu an bar mu baya akan wannan. Wannan ina gaya muku magana shekara 19 zuwa 20 da suka wuce. Wasu jami'o'i wanda ci gabansu da ake gani bai kai irin na Najeriya ba, amma suna da wannan hanyoyi na gano cewa sata project ka yi ko kuma project ɗin wani ne ka ɗobo wani abu daga ciki. To kun ga idan muka koma ga ɗalibi wanda ya saci project ɗin wani, kai malami idan alal aƙalla kana da abin da evidence wanda zai iya kare ka, lallai Ni kan da hannun shi ya rubuta, ba tafiya ya ba kawai ya kwaso, kamar da ake zargin wasu suna sai da project. Wani kawai kila shekara 10 da suka wuce kawai ya balle abin ya ce ta yi ka sake tafin ka rubuta. To almuhim, ina son in faɗi cewa wannan duk ana yin shi don shi da kuke ganin quality na karatunmu. Me ke kawo wannan? Matsaloli da yawa. Akwai matsaloli na system, akwai matsaloli na iyaye. Yanzu kai yaronka ba ya iya jami'a, amma kayan insisting sai ya je jami'a. Su wanda suka kawo wannan modern karatu ɗin fa sun tsara shi yadda komai kwakwalwarka akwai karatun da kake ya dace da kai. Just last 2 weeks wani ke gaya mai ce a Germany fiye da shekara aru-aru da suka wuce, tun kana yaro kowane ana nan malamai suna bibiyar ku, kowa da abin da ake ganin zai iya yi. Tun kuna yaro suna nan suna assessing ɗinku: wannan kafinta fi dacewa da shi, wannan bricklayer ya kamata da shi, wannan injiniya, wannan likita. Kun gane ko jama'a? To amma mu matsalar muna a nan Najeriya, sai ka gani uba yaron shi kwakwalwar shi ba ta iya yin engineering, amma tun da shi injiniya ne, ko kuma a'a ya ga injiniyoyi yadda suke samun kuɗi, dole sai yaron shi ya yi engineering domin shi ma ya zama mai kuɗin nan da Alhaji wani ko injiniya wani ya zama. Haka medicine. Me ke a ƙarshe mi zai faru? Sai yara su tagayyara a university. Mu da muke malaman jami'a mun ga irin yadda yara suke tagayyara, suke walakanta. In mata ne, wata bala'i da embarrassment da take samu wajen colleagues ɗinta shi ke sa dole ta bi maza, ko tana so ko ba ta so, don a yi mata wani aiki ko a sami ko wani abu, saboda abin ya wuce abin nan nata, ya wuce tunaninta. Jami'a ba wajen aka ce abin ruwan zafi, ba wurin wasa kwaɗo ba ne. Don Allah, in yaran ku ba su iya zuwa jami'a, kada ka tilasta cewa sai ya je jami'a. Akwai university, akwai polytechnics, akwai monotechnics, akwai COE. Kuma wa ya gaya maka cewa dole sai mutum ya yi graduating zai zama wani abu? Graduate nawa ka sani matsayaci? Ko ba haka ba? Graduate waɗanda suke masu kuɗi ko a duniya fa, ko inda aka ci gaba, wallahi graduate waɗanda suke da kuɗi ko a duniya cikin world billionaires ɗin nan da ake cewa ‘yan kaɗan ne. Wasu ma mi ake ce drop out ne. Failure ta kwakwalwar shi ba ta ɗauka, ita ta sa ya bi wannan hanya. Don haka mutane mu ɗoke abin nan ga karatu. Karatun nan, abin da ake buƙata ga karatun nan, ka iya karantawa, ka rubuta, ka abin nan. In yanzu ne a nan Najeriya, ka iya turanci, ka yi magani abin nan, ka zama da literate wanda ka fita daga duhun jahilci. Kun gani? Sai ga abin nan. Don haka mu yanzu mahi yawa nan Najeriya takarda ta fi damun mu. Sai ga mutum yana ma'aikacin gwamnati, ya tilasta ma kan shi sai ya je ya yi masa, sai ya zama dokta. Don me? Yadda dai aka ce ma wannan wanda suke tasowa tare dokta, shi ma sai an ce mashi dokta. Don shi ne kake ganin mahi yawa politicians suna zuwa university ana wai a ce musu dokta. Me yake da dokta? Me yake ciki dan ka zama dokta? Me ne? Ba wata hajar gabas ce ba dan ka zama dokta. Muna nan Najeriya muna ba takarda muhimmanci he da komai, amma abin da ya kamata a ba muhimmanci shine me kake iya abin nan. Kun gane ko? Ga wani yana bragging ya zo shi a dokta abin nan, a ce mashi wani ya ce an ce dokta ne, ba a ce mai shi dokta ba, yana fushi wai wane yana hasa da shi abin nan. Ke ba ƙauye. Kuma shi wanda ke cewa a sa a ce mashi dokta ɗin nan fa ya kai shekara 50. Kun gane ko jama'a? Ya kai shekara 50. To me abin nan? To don haka jama'a, wannan abin da ake buƙata nan, to muna magana akan cewa kowa abin da ke iya. In yaron ka bai iya karatu, don Allah Yi abin da yake iyawa, ka samu mashi sana'a. Ba dole in ya yi medicine in nan shi zama mai kuɗi ba. Akwai da yawa inda suke tilasta yaran su sai sun yi medicine, su yi medicine, ba su so, ba su so, kuma su gama a ƙarshe ba su yi aikin na medicine ba. Shin kuna da labarin yanzu akwai wanda likitan doctor ne, medical doctor ne, amma yana banki yana aiki? An ɓata resources, ya ɓata maka ne lokaci, ya ɓata resources na gwamnati, sannan yanzu ya dawo banki. Wanda banki abinda ake bukata kawai ka zama dai graduate. Kun gane? Ko Hausa ka karanta ko Yarbanci ka karanta, digiri, you are a mina ne potential administrator wanda kana iya abin nan. To don haka jama'a, mu rage wannan abin nan. Duk shugabannin ƙasarmu da muke cewa mutum nawa yake da digiri, mutum nawa ya digiri cikinsu? Yanzu muna shugaban ƙasa nawa? Eh, ina ga wanda suke da digiri ba su wuce uku ba. To ba su yi performing ba? Eh, ba su yi performing ba. Don haka ba shi ba ne. Ta Allah ya sa mu dace. To wallazi alaihi almuhaqqiquna minhum annahu la yaf'aluna dhalika lil hukmi alaihi walakin li irhabi. Mun gani? Wa takunu shubha ma inkarihi lil khatti adhafa minha ma i'tirafihi bihi, wa tarfa'u shubha in kana al khatt munafiyan li khatihi, wa ya'udu al irhabu ala al mudda'i, thumma yuraddani ila al wisata, fa in abdat al hal ila sulhi wa illa batta al qadi al hukm bainahuma bil ayman. Yace ko a yanzu mutum ne ya zo ya ce shi bai yadda da gaba ɗaya rubutun shi ba ne. To a nan sai a koma samun wasu shaidannu, saboda shaida muka ce rubutu ana iya, wani zai iya zuwa kaga kamar rubutun wani, balle ma yanzu da modern technology duk rubutun kowa ana iya yin shi. Kun gane ko jama'a ko? To yana son abin nan, to ko shi sai a koma ga mai sulhu. In sulhun ya cutura sai a ba su rantsuwa. In ma ga rantsuwa ba a samu wannan abin ba, sai a yi hukunci a kan wanda abin yake hannun shi. Kun san ba ku manta ba, mun faɗi a ga shari'a akwai abin da ake cewa onus na proving in evidence yana akan wa. Sai in wannan yanzu ga shari'a wanda ke sai da mahulla, ga wani mai wankin hula a abin nan mai maka wankin hula, ya ce to wallahi tun tana sabuwa shekara 2 yau, kun gane, ni ke wanke wannan hulat. Kun ga shi ke sa ce to da Allah ya haƙuri malam ka tafi ka. To kun ji wannan yadda ake yi hikimomi na tsaye da hujjoji. Fatar waɗannan hujjojin su amfane mu na al'amuranmu yau da kullum. Ina ganin wannan abin nan na ƙarshe idan muka shige shi lokaci ba zai bamu ba. Kun gane? Sai mu a tsaya nan mu yi haƙuri, in Allah ya ja kwananmu da iko wani sati za mu abin nan. Taƙaice karatunmu na yau cikin abubuwa hujjoji inda alƙali zai tabbatar da hujjoji cewa a wannan abin na mutum ne ko ba nashi ba. Wannan yau na biyar muka ji cewa an samu rubutu wanda kuka yi yarjejeniya. Mataki na farko, abin da rubutun ne ya ƙunsa ka yadda da shi, na yadda da shi, to ba shi kayan shi. Na biyu, rubutunka ne? Eh, rubutuna ne. Abin da rubutun ne ya ƙunsa ka yadda da shi, ban yadda da shi ba, ba gaskiya ba ne. To sai a biyo wancan matakan da muka ambata. Na uku, bai ma yadda da rubutun ba, balle ma abin da rubutun ya ƙunsa. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shine dai a taƙaice karatunmu na yau. Fatar Allah ya ƙara muna fahimta, Allah ya ƙara mana gaskiya a cikin al'amuranmu, Allah ya taimaki musulunci da masu taimakon musulunci, kare kafirci masu taimakon kafirci. Kafin tambaya yan akwai lokacin da nake yi a yau wanda kwanan baya ban taɓa yin shi, shine wannan barace-barace da ake yi na ba general barace-barace ba, barace-baracen da ake yi yanzu akan tituna na cewa ana neman masallaci, ginin masallaci taimako, wanda wannan bai dace ba. In sun ma kake kace ga asali bai da asali, Saboda ba mu taɓa ji ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko lokacin magabata an bi hanyoyi da kasuwanni ana neman taimakon gina masallaci. Wannan walaƙanta addini ne, in ma wai har waɗanda suke wannan neman taimakon da gaske ne, walaƙanta addini ne. In har waɗanda suke gina, suke buƙatar masallaci ba su iya gina masallaci sai an zo bakin titi, to ai bai kamata ma a gina wannan masallacin ba. Wa ya gaya muku cewa dole sai an gina masallaci an yi shi yadda masallacin unguwa kaza yake, mu ma dole sai mun yi irin wannan? Wace haka? Masallaci na farko, mu je mu ga tarihin yadda aka gina shi. Masallaci na Madina na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba masallacin Quba yadda yake lokacin annabi ya gina shi, ba shi a ta neman taimako ba. In ma wai har da gaskiya ne, bai kamata ba. Sannan mahi yawa M419 ne, in ma babu su za su shiga, saboda su barayi da M419 duk inda ake shiga su ma za su iya su yi amfani da wannan damar. To don haka ina kira ga al'umma na unguwanni da abin nan, duk inda aka ga ana irin wannan, a matsayinsu na mutanen da suke surrounding wannan unguwar, a matsayinsu na musulmi, ya kamata su yi verifying na waɗannan mutanen masu ɓata ma musulunci suna. Unguwarku ce aka tsaya bakin titi ana abin nan, yanzu kamar irin unguwar Kado, Kado Estate da Gwarinpa, duka suna tsayawa nan, da nan ma Wuse 2 suna tsayawa nan. Sai ka ga ƙatta majiya ƙarfi sun ɗauko wannan rigunan na hawa na 'yan acaɓa. Eh, sun sa rigunan 'yan acaɓa, sa abin nan da wani abin nan, kuma har da kafirai fa, har da kafirai suke tara ma abin nan. Wani irin cin mutunci ne. Shin yanzu su maƙwabtanmu suna yin wannan? Sannan in ka ce ba su yi, mu muna yi, shin kai kana da hujja ta yi? Baka da hujja. Ɓacin suna ne da walaƙanta addini. Don haka ina kira ga mutane, jama'a, lokaci wani lokaci, dan mu yanzu musulunci bai da gata, ba mu da gwamnati wadda za ta kare musulunci. Amma alal aƙalla ku a matsayinmu na community, duk wanda ake unguwarsu a wannan, su haɗa wani ƙwarya-ƙwaryar abin nan kwamiti na jama'a, wancan mutanen da suke unguwar da suna, mu gaya musu cewa ba za a yi ba. Shin wani masallaci ne? Masallaci na kaza, ku wakilta mutane a tafi a gani. In an gani, ku gaya musu cewa bai halatta ba. Me ya hujja ku ta yi? Wace dole sai an yi masallaci an abin nan nashi? Masallatayen ma da ake ta ƙoƙarin a yi ta yi abin nan, akwai abubuwan da ya fi su muhimmanci. Wani zai ce min kafiri. Wallahi mafi yawan masallatan da muka ginawa ba su da wani muhimmanci, ku sani. Kafin in tafi, duk mai hujja hashe faɗi a nan. Kun gane? Ba su da muhimmanci na ce. Wallahi masallatai da yawan da ake gina, asibiti ta fi su. Asibiti ta fi su. Masallaci ba dole sai ya zama abin nan ba. Masallaci, abin da ake nufi da masallaci ba ginan abin nan ba, waɗanda mutane ke sallah. Kun gane ko jama'a? Da yawa masallatan da ake ƙoƙari a gina, makaranta da asibitoci da yin wani abin nan center ta skill acquisition ta fi shi muhimmanci. Wani babban malami ya zo nan ya hannun ya yi wa'azi, yake cewa shi ya yawo duk mahi yawan ƙasashen undeveloped country na musulmi, duk inda ya zo project dai kake taji na masallatai, project na masallatai. Amma in ka tambaye su, shin wa'ancan su counterpart ɗinmu, project ɗin da suke, ina naku project? Ba su da. Sai dai a gina masallaci babu masu masalla ciki. Yanzu ma Annur ɗin da ake zuwa, in dai ba bakon malami aka yi ba, yaushe ma ake cika masallacin Annur ɗin da duk Abuja yanzu ya an fi sallah ciki da kowane.
Babban masallaci na Abuja ko ran Juma'a bai cika. In ka je sallar magariba da isha'i ko azahar da la'asar, wani lokaci za ka ƙirga sahu uku ne, huɗu, biyar. Ina ganin ko sahun Central Mosque insha Allah ya kai 25 zuwa 30. To sahu huɗu ne, biyar. Ba mu da buƙatar waɗannan cewa masallatai. Ku je ku yi asibiti, duk an ka abin nan, a je a yi giant project na wannan abubuwan. In ma yanzu filayen da ake badawa an ce na masallatai ne, to a yi, amma a raba da wani project. Ku zo ku yi ƙaramin ɗan kukulin masallaci daidai mutanen unguwar, ba ku kwashe hili ba wanda ya kamata ya asibiti, a yi makaranta, ku kwashe shi ku yi masallaci gaba ɗaya. Ku yi masallaci ɗan ƙanƙani, saura ku yi amfani da shi ku gina makaranta, ya fi wannan muhimmanci. Kun gane ko jama'a ko? To don haka misplacing in priority ne muke yi. Kuma mu da muka karanci addini, mu da muka san darajar addini, mu limaman masallatayya na Juma'a, mu ya kamata mu faɗa muku wannan, ba wani ɗan boko ba. Amma duk wanda yake ganin magana da na faɗa ba abin nan bace, shi faɗa yanzu, kun gane ko? Sai ya kawo hujja, ni ma in kawo mashi hujja, haka muka so. Kun gane? Amma lalle na ce ba su da muhimmanci. Yanzu ma mahi yawa masallatai ya zama competition. Su wane sun yi masallatayya a mai kyau, abin nan ana zuwa wajen su, mu ma bari mu yi. Ba don Allah ba. Inda za ka gane mahi yawa ba don Allah, don competition ake yi. Na farko, waɗanda suke tsaye akan masallacin nan, ka tambayi ma dai limami, ka tambayi salarin limamin tukuna kafin ka je ko ina. Da salarin limamin da ginan masallacin na baya da babu proportion, babu abin nan, babu ma haɗi. Ban yi zaton duk masallacin da ake cewa muna da suna Abuja ba, ban yi zaton akwai masallacin da limamin shi na karɓar 300,000 ba a Abuja. In akwai wanda ya san masallacin da akwai limamin da ke karɓar 300,000, ya ɗaga hannun shi. Na ce babu. Har na Central Mosque 300,000, yana karɓar 300,000, ban yi zaton akwai ba. Amma kafin mu banna, in akwai wanda ya sani shi faɗa. Ni dai na san 10,000, 20,000, 50,000, wanda ya yawa fa 50,000. Kun gane ko? To me amfanin an yi masallaci abin su wanda suke tsaye ga masallacin su ba a yi musu abin da ya kamata ba? To don haka jama'a, maganan mu ta farko, wa'annan masallatan masu barace barace akan hanya, don Allah mu ɗauki mu wa addinin mu gata, mu hana su koda da ƙarfin tuwo ne. A unguwarku, ku tsare unguwarku, duk wanda suka zo to ba a yi, in dai ba ku ji wa'azi ba, mu dai ba ku yi a nan namu. Wata unguwa an ka ce suka je can ba mu yi. Sannan ku kuma kada ku ba kowa ko sisi. In mutum rana ta koɗe shi, an ka zo bai samu ko 1,000 ba a samu gaini ba, gobe zai fito? Haka ya kamata kowa addini gata, ba ana walakanta addini ba. Mutane waɗannan arnan suna wucewa suna ganin abin nan, wannan tsaya hatta kai mu, wai masallatai na ibadan mu ba mu ma iya ginawa sun kai mu. Kuma ni ban ga ma dalilin da yasa dole sai an gina masallaci ba. Nan zan dakata. Akwai ƙarin bayani ko gyara ko tambaya, bismillah, kafin lokacin kiraye ko? To za mu ƙara minti 5. Gyara ko abin nan, observations, ƙarin bayani, bismillah, insha Allah. Ko yadda da duk abin nan ce kenan? Eh? Eh? A'a, ba ganewa ba. Kun yadda da abin da nace? Eh? Mahi yawan masallatan da ake ginawa asibiti ta fi su muhimmanci. Kun gane? Mahi yawan masallatan da ake ginawa a makaranta ta fi su muhimmanci. Mahi yawan masallatan da ake gina skill acquisition ya fi su muhimmanci. Mahi yawan masallatan da ake ginawa doka sponsoring ɗin yaren Fulani da suke ruga ya fi su muhimmanci. Mahi yawan masallatan da suke ginawa wa mutane jari ka ba da wannan ya fi su muhimmanci, shi nake cewa. Kun gane? Allah ya sa mu dace. To sai mu dakata a nan in babu ƙarin bayani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullah.